To za mu ci gaba da magana akan mafificin halitta, shi ne Sayyid Sadati Muhammad Rasulullah. Mun tsaya ɗazu a inda hasken manzon Allah ya dinga tajalli. Dama shi annabi zarar bunu ne, tun da Allah yake bai taɓa ƙagar wani abin halitta kwatankwacin manzon Allah ba, kuma har gaban abada ba za a yi kamar manzon Allah ba. Ca yake maka a id nazarat fil khalqi ta'lam bi annahu, ka gaba kai kawo a halitta kwatankwacin manzon Allah ba za a samu ba. Ka Ahmad lam sha'a wala huwa yunsha'u, kamar manzon Allah ba a yi ba har gaban abada kuma ba za a yi ba. Ta ina ne ba za a yi kamar manzon Allah ba? Asali wa ya kai shi asali? Kowa taɓo ne, shi kuma manzon Allah haske ne. Kowa da tsatsiyar nasaba ce da shi, shi kuma manzon Allah mai wata ƙalla buga fi sajidiyyan ji Allah. Tsatso bayan tsatso, duk mahaifar da manzon Allah ya gifta za ka tada wannan mahaifar wankakkiya in ji Allah. Ba a taɓa samun wani daga kakannin manzon Allah wanda ita ba aikin wani fasikanci, ko a samu wani daga kakannin manzon Allah ya sha giya, ko ya bauta wa gunki, ko yana tsafi, ko yana wani aiki wanda Allah baya so. A'a, Allah ya tsarkake mahaifan manzon Allah. Fanash'atuhu kanziyatul haqqi wahdahu. Allah ya tsarkake tashin annabi. Nash'atun ya tsarkake tashin annabi, wa maulidan kuma ya tsarkake haihuwar mai gida ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ita ga Allah ta maganar ɗazu, in ba hasken ba ne ba ɗan da yake zauna a cikin la ilaha illallah. Hasken Allah ne, don haka ya zauna a cikin la ilaha illallah ba ta cika dole sai da mai gida, sai ka cika ta da Muhammadu Rasulullah. Tun kuma a salba wali mun ji yadda annabi Adam yake faɗa lokacin da aka ƙage shi, da ya ɗaga kai bayan an busa masa numfashi ya yi atishawa, ba abin da igani sai wannan sunan a haɗe da sunan Ubangiji. Daga ko lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sauko da Annabi Adamu zuwa duniya, ya yi kamun kafa da duk abin da zai kamun kafa, Allah ya ki kallonsa, ce Allahumma igifirni, ko kuma Allahumma bi Muhammadin igifirni. Ya Allah, dan wanda ka da sunanka da nasa, kai mun afuwa. Wa kaifa arabtuka ya Adam, wa kaifa arabtuka ya, wa kaifa arabtu, wa kaifa arabtu bi Muhammad. Ya Adam, ya aka yi kasan manzon Allah? Ci na ga dukkan wani makami naka sai ga sunan mai gida a cikinsa. Na san lallai wannan ɗan gaban goshin Muhammadu Rasulullah, lallai ku ɗan gaban goshin ne, dan ban ji wanda ake shiga musulunci ba sai da shi, ban ga wanda ake shiga musulunci da shi ba sai da annabi Muhammad. Ban ga wanda in ka so shi ka so Allah ba sai manzan Allah. Ban ga wanda in ka bi shi ka ba Allah ba sai manzan Allah. Ban ga wanda in ka buwayanta shi ka buwayanta Allah ba sai manzan Allah. Ban ga wanda in ka yadda da shi to matsalakan ka yadda da Allah. Ban ga wanda in ka ƙyale komai ka ce shi za ka bi to kawai ka ba Allah. Ban ji na cikin shahada ba sai ɗan gaban goshin da annabi Adam ya faɗa. Ban ga mai littafi kamar na manzan Allah ba, don haka ita ba ɗan gaban goshi. Shi ne mai inna hada lafi suhufil ula, suhufi Ibrahima Wa Musa shine aka nannaɗe wa manzon Allah kaf littattafan annabawan baya, Allah iso ka shi a cikin littafin manzon Allah. Ban ga wani mai isa da Allah ya ce duk wani addini ya yi isfaya ba zuwan annabi sai annabi Muhammadu. Da annabawa, wannan annabin yana nan unguwar, wancan annabin yana wancan unguwar, sai kaga annabin Ƙofar Waika bai isa ya yi hukunci da shari'a annabin Ƙofar Dawanau ba. Sai kaga annabin Ɗan Dishe daban, shi ma hukuncinsa ya bambanta da na annabin Ƙofar Dawanau. Annabin can Rijiyar Lemo daban, hukuncinsa ba ɗaya yake da Ɗan Dishe ba. Haka annabin Dawanau, haka haka, in kai nan duk haka addinin yake. Amma zuwan manzan Allah sai aka ba shi lallai Annabi Adamu ka ce ya cika ɗan gaban goshi, sai aka ɗauki bi umumi da'awa aka ba manzan Allah. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Shi ba mai unguwa ba ne, ba dagaci ba ne, ba hakimi ba ne, ba sarki ba ne, a'a, shi shugaban duniya da kiyama ne, Muhammadu Rasulullah. In dai baka Allah, to Allah ya aiko maka manzon Allah, ita ma bashiran mai bishara a kanka, ita ma naziran mai jan kunne a kanka. Ka yadda da Allah, ka yadda da ni, ka tsallake masifa da bala'i yau tanadi. Ka kauce a wa Allah, ka kauce mun, ka shiga bala'i yau tanadi. Wannan ne zo maka bashiran wa nazira, ya zo maka da bishara ga arziki in ka bi, ya zo maka kuma da jan kunne in ka kauce ga abin da za ka abu. Annabi Adamu ya jinjina, ce lallai manzon Allah ya cika ɗan gaban goshi, tunda Allah ya bashi sunaye irin nasa. In ka ce masa Almaluku, sunan manzon Allah ne. Gashi sunan Allah ne, amma sai Allah isa ba shi akan manzon Allah, kuma isa zauna daidai. Almaluku, in ka ce waye mai mulki, sai ka ce Allah. A'a, shi Ubangiji kalikul mulki ne, mahalicin mulkin ne. Waye mai tafi da mulkin? Shi ne manzon Allah. Ya mulkin annabi yake? Ya mulki mutum ba mai ja, ya mulki aljanu ba mai ja, ya mulki dabbobi ba mai ja, shi ne shugaban annabawa ba mai ja, shi ne uban manzanni ba mai ja, shi ne sarki a da'irar ulul azami ba mai ja, shi ne mai mukamin da a'alal a'ali, shi ne fauƙal fawaki. Matsayi akan kasa gaya wa manzan Allah matsayin da za a gaya masa. Mai yasa wani ɗa ka ga ya wani ɗa ne ka taɓa ji ya ga Allah? Akwai? Akwai wanda ya taɓa ganin Allah? Sai wa? Annabi Musa ma ya nemi ganin Allah, yana jin daɗin zancen da yake da Allah. Ya ila ya danganka arni anzura ilaika. Allah ya danganka, ya ce lan tarani, lan har gaban abada Annabi Musa ba zai ga Allah ba. Walakin nunzur ila aljabali fa in istaqara makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lijabalin ja'alahu dakka faqara Musa. Tunda ka nemi ka gani, idu ba zuwa dutsen can da Ubangijin ya tajalli akan dutsen, take wace a nan Musa ya suma. To waye ga Allah ido da ido?
Manzon Allah.
Au, dama ya ga Allah, ce Allah ne ya faɗa min ya gan shi. Ce ima za galbasar wa ma daga. Wannan albasar ta gani ce da ido. Na ga Allah da idanuna, ma ka jabal fu'adu ma ra'a. Sannan na ga Allah a zuciyata, haka take nufi. Sai Allah ya ce abatumarunahu Alama yara kana ja manzan Allah ya ga Allah, Ubangiji ya kai ga jahannama. Wannan lallai Annabi Adamu ya ce Allah ka tanaji ɗan gaban goshi. Na biyu, bayan gani ya shiga cikin Allah ko Sun madana fatadalla, ya kusanto, ya riƙa kusantowa, faka da ƙaba ƙausai ne au adina, sai gashi tsakanin Allah da manzan Allah ya zama an haɗe, an zama abu ɗaya.
Haka yake.
Har yadda yake faɗa alƙali Iyad yake cewa kamar ka ɗauki ka ɗebi siga ne ka zuba shi a cikin lemu, ka kaɗa lemon ya kaɗu. In aka ce ka fita zuman wannan zaƙin siga, sannan ka fita lemon, zai yiwu? Ita to haka Allah suka yi da Muhammadu Rasulullah. Au adana, ita wannan au adanan ma ba ta faɗuwa, ba ta faɗuwa. Ya fi gaban nan, ina ne ya fi gaban nan? Oho, bayan Annabi Adamu ya ce lallai ɗan gaban goshi ne. Almaluku, bayan ya mulki mutum, ya mulki aljanu, ya mulki annabawa, ya mulki manzanni, ya mulki dabbobi, ya mulki duwatsu, ya mulki duniya, ya mulki kiyama, ya mulki sama, ya mulki ƙasa, ya mulki inda aka ji, ya mulki inda ba a ji ba, ya mulki inda aka sani, ya mulki inda ba a sani ba. Sannan kan wallahi shi kaɗai yake iya juya Allah. Dan mun gani nassi nassi ga sunan yadda Allah yake sunkui da kai a gaban manzon Allah, yake nuna maka ma inda ka san annabin ne oga, kuma shi abdu ne, amma a faɗi daɗin faɗa Abdullah, bawan Allah, je ka zauna ka huta. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ban saukar da wannan littafin ba dan ka sha wuya, na saukar da littafin ne dan kawai ita mai maka ado, muna hira ni da kai. Illa ta zikiratan liman ya kasha, kawai dan dai dinga ambata sunanka ne, ya annabi kai annabi, ya annabi kai annabi, ya annabi kai annabi. Kuma haka yake, ba wata aya da take kiftawa wallahi sai ta ba batun annabi. Da ayar da ta kifta a cikin littafin Allah ka ga baka ga isar manzan Allah a ciki ba, to ka gudu, azaba ce. Tun daga alif lam alif lam ci Allahu a'lam, a'a, alif ya alifun, ɗayan da babu kamar ka annabi, inda kamarsa kuma waye? Waye kamarsa? Waye kamarsa? Ina kuma kininsa? Ina za a samu kamarsa? Ina wanda ikan shi? Babu. Don haka ya alifun, ya kai ɗayan tilo ƙwallin ƙwalli, Muhammadu fardun jauharun lan yuqassama, wa wallahi la tulfi li Ahmadu saniya. Wallahi annabi ɗaya ne, la tulfi saniya, ba a haɗa shi da komai. Tun da kaga Allah yana gaishe shi, sai ka ja bakin ka kai ca yake masa afallahu anka. Kaga Allah yana gaishe shi, wannan ayan ma gaisuwa ce, ya gafi alakan lahu ma taqaddama min zambika ma, ai gaisuwa ce. A'a, dan gaban goshi yadda kake so, ai mun yafe gaba, mun yafe baya.
Gaban salamun bayan su.
Gaisuwa ce. Afallahu anka lima azumta lahu, bayan ya daga Tabuka ko wannan ayat ta saukato, ita ma gaisuwa ce. Ɗaya tilo da babu kamarsa. Don haka sai a yabo ake gaya maka Muhammadu. Kaga sai da sakalai ne, Abdullahi shi ne tsantsan bawa. Wai me bawa? Ka kalli bauta a cikin annabi, in bai zo ya yi bawa zai iya? Allah ne koya ma sallah? Allah ne koya ma azumi? Allah ne koya ma zakka? Wannan ibadun su ne bautar. Shi ainihinsa ba a san meye ba.
Wallahi.
A fahimta bauta, annabi ya zo ya yi azumi, Me wannan? Ku ba ku ci abinci ba, Allah zai ba ku lada. Bauta ce, ce i bauta ce, shikenan ya zama santa alƙibla. Ma'aiki ya zo wani abu, ya ɗebo abu a buta ruwa, ya kama ya je ya bawali, ya yi alwala. A me wannan ya bi balla? Bauta ce. Bayan ta ba ku zo ku tada sallah, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku sallu ku bi ni, zan yi wani abu za ku ga kamar wasan yara, amma bauta ce. Wannan ne abu ainihinsa menene?
Hayya.
Ba shi da suna, ba shi da suna.
Bare ma kuwa.
Don haka in ka ji Allah ya ce abdu, subhanallazi asra bi abdu, Ubangiji ya tafiya da bawan nan nasa abdu, wanda zai zo muku da yadda za a yi bauta, to shine abdu, ainihinsa kuma can ne.
Eh. Haka yake.
Muhammadu Abdullahi shine Muhammad, kaga annabi Muhammadu Abdullahi shine santa da ake gani a ba Allah. Gaira mushabbihin bihi bashar, da ba a cewa ga mai kama da manzon Allah.
Wallahi babu.
Alif lam ya alifu ɗayan da babu kamar ka, gaira mushabbihin bihi bashar, ba kuma mai kama da annabi.
Babu.
Walaisa bishbil Mustafa, ai ba wani mai kama da manzon Allah. Wai mai kama da annabi sai ce gaira aini, in ji Shehu Ibrahim. Gairu ainihi, sai can can ainihinsa shi ne yake kama da annabi. Wannan bauta in ka ganta to ana yin ta ne a matsayin ka kalla ka iya. Abdullahi gaira mushabbihin bihi bashar. Alif lamin ɗaya da babu kamar ka. Lamin ya la wahidin misli inda lahi. Wannan wani karan isa ne ake wa Allah. Wai tambayar Ubangiji kai, yanzu kana da kayan aikin da zaka iya yin kwatankwacin manzon Allah?
Ina.
Me zai ce mala? Daga kan manzon Allah kayan aikin ya tsaya cak, babu kalarsa.
An gama.
Ko ka taba jin mai kalarsa?
Babu.
In ya ga dama ya zama mutum, in ya ga dama ya bar cikin mutane ya tafi duniyar aljanu, in ya ga dama ka ji shi a duniyar mala'iku, in ya ga dama ka ji shi can shi da ubangidan, in ya ga dama yana can ma yake cewa ubangidan zo mu tattauna.
Wallahi. Bare ma kuwa. Hayya. Haka yake.
Inna ma yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid.
Ina waye.
Ina maganar mala'ika a nan?
Babu.
Babu. La wahidun misli inda lahi. Inda karatun haihuwa muke ne, ba magana muke mai tsauri ba.
Wallahi mu je kawai.
Ko da ce kai wa kudura zo ki mana kwatankwacin annabi babu.
Babu.
Ba za a iya ba.
An gama.
Mimun mai daɗin suna manjaye, wannan mimun ɗin shi ne kam arafai suka tike a kansa.
Ha. Wallahi.
Ba su ma san mimun ɗin ba balle ha'un ɗin.
Hayya hayya.
An kasa sanin ha'un ɗin balle a je mimun ɗin tsakiyar. Ballantana a tafi dalu dalilul kulli.
Hayya.
Dalilul kulli. Mimun manjaye man mahawa mada, shi ya shafe ya naɗa, shi ya bayyana Allah, shi kuma ya ɓuya. Haka yake, ya turo Allah waje, shi kuma waye san shi? Amma da ka san Allah ciki da bai, waye bai san shi ba?
Babu.
Sai da baka wusuli ba. Abuwa wai yara ne ba kwa da riƙa ko?
Allah ya ƙara lafiya.
Haka yake, da gaske ne mana ko kan na je in kwance ne. Eh, ba zan taka barki ba wallahi. In dai ka yi azkar ka san Allah, ka san shi ciki ta bai ma kuwa wallahi.
Eh mana. Eh mana. Ayya.
To amma ga yamin dan da ya ce ma ya san annabi babu.
Babu.
Wani magana ce maka ba shi ya kansa ba, ba wanda yi shi ba gani ya zama ba, ba kai husuli ba ne.
Wallahi babu.
Za ka gano abin da ake so ka gano
Allah ya ba yadda kake so.
Na gode.
sosai.
Allah birkin baba.
Wannan ba magana, a'a, ai magana ce wannan ta ahlul dariƙa kuma.
Allah ya ƙara lafiya.
Kai kuma kaga ɗan tamore a yi magana ka, eh, ko ba gaskiya ba ne ko ba haka ba?
Sidi ya ce a sakalin zamani. Ƙara lafiya.
Haka yake wallahi.
Wala Allah gani kai ana waje baka dan kewaye kyallan la ilaha illallah ala wa sallallahu alaihi wa ko
Bare ma kuwa. Shikenan.
Ya wallahi.
Haka yake.
a ana yin tarbiyatul azkar sai komai ita na baka tsoro, sai hankalinka ya kwanta da kyau, ka nutsu.
Ƙara lafiya.
Amma Shi kuma wanda ya fito da Allah yi masa sintiraga, shi an kasa gane shi.
Na'am. Ba zai gani ba.
Shi ne manzon Allah.
Ban halitta.
Ya ɓuya, jikin da ya ɓuya kuma ituro Allah waje, kuma aka gane shi ciki da bai.
Hayya. Wallahi.
Wawan ma da bai wusuli ba ya san lagon da ke kama Allah ya mai afuwa.
Kwarai ma kuwa.
Allah dan Annabi Muhammad sai yi can kai sai ci yaka ina ina a ka zo da manzon Allah. Mimun shine man maha wa mada, ya shafe zato ya tabbatar da yaƙini. Yawwa, wannan a tunan an mun dan bajama majalisi, amma ba a ƙauye ba ba. Yawwa, ai magana ta gaskiya ko ba gaskiya ba, ba a ƙauye ba. Ya tabbatar da yaƙini, ya kau da zato, to shine mimun ɗin farko. Ha'un hadul kulli, kowa ga mai hidimta masa, wallahi komai da annabi ya bari shine ma'anar sunan manzon Allah. Mimun man mahawa mana, ya kore zato ya tabbatar da yaƙini. Ha'un hadul kulli, ba a ce masa hadul umma. In ka ce masa hadul umma ya kai masa geji.
Wallahi.
Waye hadimin mala'iku?
Annabi.
Da wa kika miƙe kafa?
Manzon Allah.
Da wa kika samu?
Annabi.
Da wa kika ce? Wa kike masalati? Wa kike gaisarwa?
Annabi.
Bayin waye?
Annabi.
Ma'aikatan waye?
Annabi.
Wa za su wa aka ce su kawai su gaisar?
Annabi.
Me abincin su?
Annabi.
Me daɗin su?
Annabi.
Me hasken su?
Annabi.
Me faɗan su?
Annabi.
Sojojin waye?
Annabi.
Dan wa za su tsaya?
Annabi.
Karewa ma a kiyama shi ba zai ki kawai mai gida idan su waje a rafuka wal malaku
Sabba.
Kuma hadin kulli, waye hadimin Allah?
Annabi Muhammad.
Amsa, waye hadimin Allah?
Annabi.
Waye gaya ma da Allah?
Manzo Allah.
Waye fito ma da Allah?
Manzo Allah.
Wa nuna ma Allah?
Manzo Allah.
Wa i gaya ma da Allah?
Annabi.
A kullu akai ta ma akwai Allah.
Wallahi akwai annabi.
Hadil umma, hadil kulli. Mimun na tsakiya shine kuma anan arzikin yake gaba ɗaya.
Hayya.
Magana ce babba wannan, a gayan a tuna mun ko a majalis ce da Allah sunayen manzon Allah, sunan Annabi Muhammadin nan kawai in dai an tuna haka ko ba a ina ne, in dai a cikin gari ne a tuna mun. Sai dalun dalilul kulli, dalilul kulli.
Hayya.
Wannan dalin din shine zan tsara da ke cewa ko huwal kullu min wal kulli badanan wa zahiran fa ba suwawu ma lana bihi masharab. Huwal kullu, duk abin da ka gani min wal kulli to daga manzon Allah yake. Huwal kullu aka ce maka kulliya, duk abin da ka sani da wanda baka sani ba, da wanda ka gani da wanda baka gani ba, daga wa yake?
Annabi.
Daga annabi. A'a, huwal kullu, kullu ba huwal juz'u ba, huwal kullu.
Shine can.
Yanzu har Allah daga annabi yake ce i.
Kwarai.
To shi ya haifi Allah? A'a.
Na'am.
To ya suke? Sai kai cin sai an kulla ɗaki.
Kwarai. Wallahi.
Huwal kullu minhul kullu badanan wa zahiran fa bahar suwahu.
Malam.
Dan haka kogin wani manzan Allah malana fihi mashrabu. Tun shine ma'ana tunda naga a kogin annabi kudura take ɗaukan madadi, to kuma ba kogin wanda zan je ne ba.
Wallahi.
Muhammadu Rasulullah.
Ko ina.
Wannan kaji shi zalikal kitabu, gashi nan mun zo muku da littafi, hudan shari'a ne lil muttaqina, ga wanda suka yadda da annabi. Allazina yu'minuna bil annabi shine bil gaibi.
Wallahi.
Allazina yu'minuna bil annabi, wanda suka yadda da Annabi Muhammad. Waye gaibu?
Annabi ne.
Shi ne gaibun ai.
Wallahi shine gaibin.
Allazina yu'minuna bil annabi, wanda suka yadda da manzon Allah, to me za su yi? Wa aqimu salata, sai tsaye da sallah, sai su ba da zakka, sai su yi kaza, sai su yi kaza. Can kuma sai da ya gaya maka. To wannan na ɗaya kenan. Maliku malikin kulli a gaya masa, ce gaya masa ya ɗauka.
Kwarai ma kuwa.
Waye malikin kulli?
Annabi.
Mamallakin duka. Allah naka, ko in faɗa Allah bawanka, mala'iku bayinka. Inna Allaha wa mala'ikatahu
Yusalluna
Godiya ne.
Yau ga bawa a faɗi ya zama ya bautar da sarkin gaba ɗaya.
Wallahi. Yayi.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi.
Yusalluna.
Yaushe aka soma? Yaushe aka soma? Yaushe za a daina? Ina kuma yake zuwa shi wanda ake wa salati?
Oho. Hayya.
A ni in na yi zan kusanci wa?
Annabi.
Zan kusanci manzon Allah.
Ƙwarai.
Mala'iku sun yi wa za su kusanta?
Annabi.
Aljanu sun yi wa za su kusanta?
Annabi.
A'a, dabbobi sun yi wa za su kusanta?
Annabi.
Wannan tansar da bishiyin da wannan kyale-kyalen duk salati suke wa annabi. Jama'atu hajal kauni tadari Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka shi ba ya faɗa. Da abin da yake motsi da wanda baya motsi, in dai har kayanka da ka ɗinka 10,000 ka siya da ko shadda ka ɗinka, baka zuwa masallacin juma'a da su, in ma baka gane abin da yake nufi ba, har in ji manzan Allah suna tsine maka. To ya kuma me yasa ba su tsine ma dabba, me yasa kuma za su kiwo annabi salati?
Ina dole shi.
Tunda har suna iya tsinuwa, to me yasa kuma ba su wa annabi salati?
Wallahi suna yi.
Tsinuwa ce a ala ko yi wa annabi salati ne a ala?
Yi wa annabin ne salati.
Munnar da kaya yake ka sa shi ka ce Allahumma salli ala Muhammad, shikenan ko yanzu ka yayyaga shi ya ji daɗi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi.
Kaya ba ya ce jamadatu hajal kauni ta dari Muhammad.
Shi
Duk abin da yake motsi da wanda ma baya motsi, da wanda kake iya gani da wanda baka iya gani, dukkanin su sun tukufa gaba ɗaya taraki suke nema wajen annabi. Idan sun yi salatin gaba suke yi. Idan Allah ya wa annabi salati, cillawa annabi yake, walal akhiratu khairan laka min al-ula. To wai ina yake tafiya? Ina yake zuwa?
Sama da
Sannan kuma in ma ba inda yake zuwa, to me kuma salati zai daɗa masa? Ko ba fahimce ni ba? Ba fahimce ni ba? Idan Allah ya wa annabi salati, ina annabi yake zuwa? Oho, haka ne? To idan kuma Allah da mala'iku sun wa annabi salati shine abincinsu, to shi kuma manzon Allah me yake daɗa masa? Me yake daɗa maka ɗan Abdullahi? Wannan mai cikar isan da ya sauka a wannan daren, sallallahu alaihi wasallama, ba aka haife shi ba, ya bayyana a duniya.
Kawai.
Muhammadu Rasulullah. Assalamu alaika ya badar tamam. Assalamu alaika ya nabi zaman. Assalamu alaika ya sayyidu sakalain Muhammadu Rasulullah. Wa sallallahu alaika ya siratul kull. Assalamu alaika ya nabiyyu la nabiyya qablahu wa la nabiyya ba'dahu wa la nabiyya lahu. Assalamu alaika ya shafi'a yawmal mahshar. Assalamu alaika ya kashiful bala'i kashiful hujri Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aba sai ya taɓa mana yabo da Allah minti 5 alwala kawai zan zo, za mu zo mai karatun haihuwa. Duk mai bacci ma a taso shi, masu yi a nan su tashi.